Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, makwabciyar jihar mu ta Katsina ta samu zaman lafiya. Idan jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, makwabciyar jihar mu ta Sokoto ta samu zaman lafiya. Kebbi ta samu zaman lafiya. Neja ta samu zaman lafiya. Kaduna ta samu zaman lafiya. Duk ko tattara gwamnonin ga zaka cikin ɗaki kace duk wanda bai duk kowannen su ya faɗa ma adadin mutanen da a can daji da aka yi garkuwa da su ko a halbe shi, wallahi bai san adadin mutane ba. Talaka wa suna ba da gudunmuwa ko kuma su kansu suna da hannu cikin dumu-dumu ga matsalar tsaro, domin masu ba da bayanan sirri cikin jama'a suke, masu sai da fetur ga 'yan ta'adda na cikin jama'a suke, masu kai masu ƙwayoyi, masu kai masu mata, masu ɗinka masu uniform, masu kai masu abinci, masu sai da albarusai, duka yawanci talakawa ne. Duk da yake an ta kama jami'an tsaro suna sai da masu da makamai, amma talaka sun yi masa rinjaye ga waɗanda ke taimaka ma 'yan ta'adda da
Muna tare da Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, a jigo dattijo daga jihar Zamfara, da za mu tattauna da shi kan batutuwan da suka jibanci tsaro, musamman na jihar tashi ta Zamfara da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka ka dai.
Dokta, gashi musamman jihar nan taku ta Zamfara, ba da jima wannan ba labari ya fita cewa kamar 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kutsa gidan shugaban ƙaramar hukumar Bungudu, inda suka yi awon gaba da shi har ma suka yi ajalin waɗansu jami'an tsaro. Me za wani ƙara haske za ka yi mana dangane da yanayin tsaro, musamman a wannan yanki naku na jihar Zamfara baki ɗaya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A alhaƙiƙanin gaskiya, matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi canyewa, ta katutu a jihar Zamfara da kuma arewa maso yamma, kai har da duka arewacin Najeriya da wani da Najeriya baki ɗaya. Amma ita a jihar Zamfara abun ya ƙazance, abun an kasa lalabo matsalar nan balantana a kai ta. Abun baƙin ciki, abun takaici, sakaci da rashin kula ta shugabanni da su kansu a talakawa da kuma jami'an tsaro. A ce shugaba sukutum na ƙaramar hukumar mulki gaba ɗaya, wanda shi ne shugaba, yana jagoranta kusan mutum 500,000, domin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu tana cikin ƙananan hukumomi a jihar Zamfara da suke da yawan al'umma da yawan ƙasa, da yawan al'umma da yawan ƙasa. Abun baƙin ciki a ce wannan shugaban ƙaramar hukumar mulki ya yi tafiya ya dawo da shi da iyalansa. Idan babu wasu mutane masu ba da bayanan sirri, ya aka aka san zai dawo? Ya aka aka san ya yi tafiya? Har a zo a ce an zo an kashe jami'an tsaro a gidan shi, an yi garkuwa da shi da iyalansi da maƙwabtan shi da kuma abin nan vigilante, masu gadi, 'yan sa kai. Sannan ka dubi tsawon tazara tsakanin Gusau da Bungudu, duka bai wuce kilomita 20 zuwa 21 ba. Idan za ka zo da mota daga Gusau zuwa Bungudu, tsanani shine kai minti 20 zuwa minti 26. Amma a ce ɓarayin nan suna cikin garin Bungudu tun ƙarfe 11 har zuwa 12:30, har kusan zuwa ƙarfe 1, a ce duk jami'an tsaro na sojoji a cikin Bungudu, duk 'yan sanda da a cikin Bungudu, duk 'yan civil defense da a cikin Bungudu, duk 'yan sa-kai da vigilante masu gadin gari da DSS, a ce a kasa kawo ɗauki a wannan ƙaramar hukumar mulki kuma a cikin wannan gari, ba ƙaramin abun takaici ba ne, abun baƙin ciki, abun sakaci ne, abun ko in kula ne, abun da zai kawo zarge-zarge ga musamman.
al'umma wannan gari da kuma arewacin Najeriya. Gaba ɗayan shugaban ƙaramar hukumar mulki aka zo aka yi garkuwa da shi. To idan za a iya ɗaukar shugaban ƙaramar hukumar mulki mai cikakken iko, ina ga talakan da yakan mulki, ina ga sarakuna? Sannan abun baƙin ciki, abun takaici, akwai jami'an tsaro a cikin garin Bungudu. An ce an ga baƙon huska suna ta zagaye-zagaye cikin gari, amma aka yi ko in kula, aka zo ana cewa wai masu aikin gina zinari ne, masu haƙo ma'adanai, ba wasu ƙa'ida. Me yasa aka kasa kama su a bincike su? Zagayen me suke cikin gari? Me suke nema cikin gari? Kaga wannan babu abin da Bature ke ce ma intelligence gathering da intelligence sharing da kuma community policing. Ya kamata a ce su kansu mutanen gari suna taimaka ma jami'an tsaro wurin ba da wasu bayanai na sirri domin a kauce ma irin wannan. Amma babu ni abin da ya tunzura ni ya yi min baƙin ciki, ko da 'yan ta'addan nan sun zo da yawa, ayari sun yi ƙarfin jami'an tsaron da a cikin garin Bungudu, to ya kamata a ce an samu wani agaji na gaugawa, ko da da tankokin yaƙi ne daga babban birnin jiha, saboda kusancin shi kanshi garin Bungudu da kusan babban birnin jiha. Wannan abu ne wanda yake kawo tashin hankali da zarge-zarge da sake-sake a cikin zukatan al'umma. Idan ka dubi
Dr. Sani Abdullahi, kafin mu wuce wannan gabar, ka yi magana inda kake magana cewa akwai laifuka na ɓangarori daban-daban. Watakila wasu za su ce kila ita gwamnati da sauran hukumomin tsaro suna iyakan nasu, amma kuma watakila su al'ummomin cikin gari da ya kamata a ce su riƙa tallafa ma hukumomi da ainihin jami'an gwamnati da bayanai muhimmai waɗanda ya kamata a ce sun tallafa musu su gudanar da aikin su. Kamar wasu suna zargin cewa kamar al'umma ba ta ba da haɗin kai domin a ainihin iya gudanar da aikin yadda ya dace.
Shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, a zahiri ban san abin da a ɓoye ba cikin zuciyar shi. A zahiri kowa ya san yana iyaka ƙoƙarin shi. Babu wani gwamna a jihar Zamfara wanda ya tunkari matsalar tsaro gadan-gadan kamar shi. Domin bi saboda ya samu dama ta sawo tankokin yaƙi waɗanda raba ma jami'an tsaron sojoji da na 'yan sanda. Ya samu damar sayan motoci Hilux Hilux da mashina, kuma ya samu damar da ya kawo wayannan community protection guards, wayannan askarawa ɗin wanda gwamnati ta amince da su amfani da bindigogi. Saɓanin gwamnatin Abdulaziz Yari Abubakar ta gabata, saɓanin gwamnatin Bello Muhammad Matawalle ta gabata, ba su samu damar sayen wayannan bindigogi a ba vigilante ba. To kaga shi kanta gwamnatin jiha ta iya kayyanta, amma si talaka babu wani wanda yake ganin a kusa gare kamar gwamna. Gwamna shi a shugaban ƙasar shi, shi a kowa nashi. Sannan su talakawa, irin yadda wani bi talaka ke ƙoƙari da sarakuna da malaman addini da mahukunta da jami'an tsaro sun riƙa wurin yaƙi da wannan 'yan ta'addanci, babu sakaci ga al'amari. To ina mai tabbata maka da yanzu wannan yaƙi da 'yan ta'addanci ya zama tarihi. Wanda yarda da cewa talaka wa suna ba da gudunmuwa ko kuma su kansu suna da hannu cikin dumu-dumu ga matsalar tsaro, domin masu ba da bayanan sirri cikin jama'a suke, masu sai da fetur ga 'yan ta'adda na cikin jama'a suke, masu kai masu ƙwayoyi, masu kai masu mata, masu ɗinka masu uniform, masu kai masu abinci, masu sai da albarusai, duka yawanci talakawa ne. Duk da yake an ta kama jami'an tsaro suna sai da masu da makamai, amma talaka sun yi masa rinjaye ga waɗanda ke taimaka ma 'yan ta'adda da kasa. Wannan abu idan ka lura, ba so ɗaya ba so biyu ba mun ta kiraye-kiraye yadda za a magance matsalolin nan, ana yin kunnen uwar shegu, musamman su mahukunta. Wani zai ce a'a, ko ba ka son gwamna ne, ko ba ka son ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ne, ko ba ka son shugaban ƙasa, amma ita magana ta wannan matsalar tsaro matsala ce wata shahi kowa, malaman addini, sarakuna, Talakawa, ya abin da shugabanni na ƙungiyoyi, mahukunta. Saboda haka a wannan hidima da ka gani, hidima ce wadda gwamnati sai ta sa zara damtse. Ita Zamfara ta riga ko ina da ka sani a jihar Zamfara babu inda ada sauƙi. Su kansu mahukuntan, shugabannin sun yi kowa ne. Babu wani gwamna da zai gaya maka cewa bai san inda 'yan ta'addan ga suke ba. Babu wani basarake wanda ba zai gaya maka bai san inda 'yan ta'addan ga suke ba. Babu wani talakan gari da zai ce maka bai da labarin inda 'yan ta'addan ga suke, domin kashi 90% duk waɗannan 'yan ta'addan 'yan jihar Zamfara ne, manya-manyan su da ƙananan su. To me yasa ba za, tunda abun ga yaƙi ci yaƙi canyewa, me yasa gwamnati ba za ta tunkari abun ga gaba da gaba ba a yaƙi su? Wannan yana shine ayar tambaya.
To amma dokta, daidai wannan gabar ka lissafo watakila gwamnoni haka da shugabanni musamman na masarautun gargajiya, kana magana cewa mutane sun san inda waɗannan ɓarayin daji suke. Kai ma ɗin nan kana da mukami ko kuma kana da rawani haka a ainihin Shinkafi, ana ce maka Wamban Shinkafi. Wannan na nuna cewa kamar kai ma ka san ainihin inda su waɗannan ɓarayin dajin suke kenan?
Ai ba wai maganar ni na san inda ɓarayin daji suke ba. Ni na yi zama cikin kwamiti wanda tsohon gwamnatin Bello Muhammad Matawalle ta kafa, wanda ake ce ma kwamitin da Turanci Zamfara State Committee for Finding Lasting Solution to Banditry in Zamfara State, wanda tsohon Inspector General na 'yan sanda MD Abubakar ya shugabance mu. Duk inda ka sani a cikin jihar Zamfara, su lungu da saƙo, babu inda ba mu gano inda daba ɓarayi take ba da kuma shugabanninsu, kuma da yawan mutanensu ga rahoton da muka ba gwamnati, sannan da coordinate inda suke zaune, mazauninsu, kai da iyayensu ma duka sai da muka gana da su, muka samu shawarwari. Masarautun da aka gare mu guda 19, babu inda ba mu tafi ba, muka nemi bayanai yadda za a lalamo ya za a kawo ƙarshen wannan matsaloli. Mun yi zama da jami'an tsaro, mun yi zama da sarakuna, mun yi zama da ƙungiyar lauyoyi, mun yi zama da alƙalai. Mun je jihar Katsina, mun yi zama da sarkin Katsina, mun yi je wurin sarkin Birnin Gwari, mun je wurin sarkin Musulmi, duka mu nemi shawarwari ya za a yi a lalabo wa'annan matsaloli da arɗo arɗo da shugabannin Miyetti Allah. Saboda haka magana wai ni ma na san inda suke, ni rahoto muka ɗauka su kuto muka ba gwamna. Gwamna ya ja durowa ya sa shi ɗakin mata ta aji. Har yanzu babu wani abu da aka yi kan wannan rahoto da muka yi. Sannan ni aka naɗa matsayin shugaban kwamiti na hukunta 'yan ta'adda da kuma laifuka na ta'addanci. Doka da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta kafa na hukuncin kisa da ɗaurin rai da rai ga duk wanda aka kama ga aikin ta'addanci da wannan ta'addanci da satan mutane da garkuwa da mutane da karɓar kuɗin fansa da kai masu abin nan abubuwan more rayuwa, duka an faɗi yadda hukuncin da ya kamata a yi ma wannan mutanen. Amma ina mai tabbata maka, kwamitin nan tun da an ka kafa shi, so guda muka yi zama, kuma so guda aka taɓa biyan allowances ɗin member na kwamiti. Akwai shugabannin DSS ciki, akwai shugabannin civil defense ciki, akwai kwamishinan shari'a na jihar Zamfara da ni ne a shugaba, akwai tsohon 'yan sanda ciki, akwai tsohon alƙalai ciki. Sannan aka zo dokar gwamna ya sa mata hannu. Akwai abin da ake ce ma gazette, za a yi gazetting ɗinta da tabbatar da ta zama doka cikin kwana 14. Miliyan 2 wannan kwamishinan shari'a ya nema ga gwamnati ta gabata. Na rantse da Allah annabi aka ba shi miliyan 2 a je a yi gazetting ɗin wannan abu. Na ce ma shi kwamishina in ko ya ranta ko kuma ni in ba da a yi gazetting ɗin dokan nan. Ya ce a ai dole in za a gazetting doka dole sai an bi ƙa'idodi na gwamnati, ga yadda kuɗi suka yi ta ga da sauransu, ba wani ya ranta a je a yi ba. To yana mai tabbata maka har gwamnati nan ta kai ƙarshe ba a samu wannan doka ba. Saboda haka maganar wai na sani ko ban sani ba, ko yaro ka biɗa bisa kara bisa hanya ko almajiri.
Ka ce mai ina dabar Turji yake, zai ce ma Cida take a abin nan, a ƙasar Fakai ko a ƙasar Kwari. Ba abu ne wanda a ɓoye ba. Sannan idan ka tambayi mutum bisa hanya, ka ce mai ina ne ɓarayi dabobin 'yan ta'adda suke a ƙasar Maradun, zai ce masu tana bayan ruwa, wata tana Sububu. Idan ka tambayi talakan Birnin Yero ko Dole, ka ce mai ina ne ɓarayin da ke damu wa'annan hanyar Shinkafi, zai gaya ma ce wasu na Maniya, wasu na dabar Jajjaye. Saboda haka abu ne wanda ba wai ɓoye ke ba, illa gwamnati da mahukunta sun yi kunnen uwar shegu da shi, kuma ba shirye suke da su yaƙi wannan abu ba. Idan ka zo kai magana, a ce ba ka son wane, ɗan hasada ne kai, kana kyashin wane da sauransu. To idan an zo ana iya ɗaukar shugaban ƙaramar hukumar mulki, wanda in ga tsarin kundin tsari mulki na Najeriya, da shugaban ƙasa da gwamna da shugaban ƙaramar mulki su ne shugabanni na jama'a wayanda ka mulka, su ne masu cikakken ikon kundin tsarin mulki na Najeriya. To me ya rage? Wani ɗan ta'adda da ake ce ma Maha a jihar Katsina har ikirari yayi, ya ce ko gwamnan Katsina duk kwararra yana ya tarya. Me an kai mashi? Yana maganganun banza. Sannan ka dibi abubuwan da suka faru Mayanci, an zo an yi garkuwa da mutane. Ka dibi abubuwan da suka faru a cikin garin Ƙaura, a ƙasar Zurmi. Tun da Allah ya halicce ni, ina ɗan shekara 57, ban taɓa sanin satin da an ka fasa cin kasuwa a ƙaramar hukuma a cikin garin kasuwar Shinkafi mai ɗimbin tarihi, sai dalilin bana, dalilin 'yan ta'addanci, talaka suka zo suna zanga-zanga, suka tara hanya saboda abu ya ƙi. Gaba ɗaya ƙananan hukumomi 16, 14 a jihar Zamfara, an mai da mu bayi a cikin jihar mu. An hana mutane su yi noma, an hana mutane su yi kiwo, an hana mutane su yi kasuwanci, an hana mutane su kwana cikin gidajensu. Idan za a zo a cikin ƙaramar hukumar mulki, babban gari na irin Bungudu, nan ne ko ita ce ƙaramar hukumar mulki 14, nan ne ake aje sansanin sojoji. To bai da wani amfani inda ba za su iya kare al'umma ba da dukiyoyin jama'a a cikin gari. Sai a mai da su daji su je a je dabbobi a yaƙi wannan 'yan ta'adda.
Yanzu dakta, kamar tsawon lokaci, kamar watakila matsalolin nan kamar yadda ka bayyana da an san su, an san inda matsalar take. Wasu daga cikin barayin daji ma kamar yadda ka bayyana cewa da an san su, an san iyayensu, an san kuma inda suke gudanar da aikace-aikace. Duka a taƙaice, cikin kankanin lokaci, mecece mafita? Wace shawara zaka ba ita gwamnati da mahukunta da kuma su al'umma gari da kake ganin cewa su ma suna taimaka ma wannan ayyukan ta'addancin?
Abin da an mafita shine kamar ita a jihar Zamfara. Da gwamna yana maganganu a kafafen yaɗa labarai, gidajen talabijin, gidajen rediyo, yana cewa yana ɗan jam'iyyar PDP, shi yasa ba a bashi kulawa wurin matsalar tsaro. Duk taimakon da ya nema baya samu. To yanzu gwamna ya yi wanka ya koma jam'iyyar APC wadda ke mulki a gwamnatin tarayya. Abin da nake kira ga gwamna, ya ɗauki mutane masu muhimmanci wanda ya ƙunshi sarakuna, malaman addini, manya-manyan 'yan siyasa, tsohin shugabanni irin inspector general, irin su tsohin general na sojoji da tsohin gwamnoninmu, a je a tunkari shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa da yake na Najeriya yake, kuma ba na jam'iyyar APC, Najeriya yake gaba ɗaya. Ka zo yaƙin neman zaɓe shekara ta 2023. Ka yi alƙawari za ka taimaka a kawo ƙarshen yaƙi da 'yan ta'addanci. To ina so, mu mun ce ba za mu sulhu, ni na ce ba zan yi sulhu da 'yan ta'adda ba. Ina son duk hanyar da za a yi a lalabo matsalar tsaron nan kai ƙarshen ta a jihar Zamfara, taimaka mana. Idan jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, maƙwabciyar jihar mu ta Katsina ta samu zaman lafiya. Idan jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, maƙwabciyar jihar mu ta Sokoto ta samu zaman lafiya. Kebbi ta samu zaman lafiya.
Neja ta samu zaman lafiya, Kaduna ta samu zaman lafiya. Saboda haka idan gwamna zai dage da sauran gwamnoni kansu zo su dage su ɗauki abubuwan nan gadan-gadan kamar yadda wasu talakawa suke dagewa wurin tsaron garuruwansu in dare ya yi, to ya kamata a yi tsaye tsayin daka a gaya za a kawo kan matsalolin. Ina maka magana musamman a jihar Zamfara. Sokoto ba ta zanna lafiya, gabacin Sokoto ya kama da wuta. Kebbi, gehen Zuru, Wasagu, gehen Argungu, Lakurawa, Boko Haram, 'yan ta'addan nan bandit, duka 'yan bindigan nan sun addabi mutane. In ka zo jihar Niger, 'yan Lakurawa, Boko Haram, su wayannan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane sun addabi mutane. Idan ka zo jihar Niger, ya tara duka arewacin Najeriya babu inda ake zaune lafiya. Sannan ka dubi abin da ya faru a arewa maso gabas, yara na rubutun jaraba aka zo aka yi garkuwa da su. Ka dubi makaranta Orire a Oyo, a Ibadan, da aka zo aka yi garkuwa da su, kwana nawa aka karɓo su? Da arewa maso gabas, da arewa maso yamma, da arewa maso tsakiya, duk ko tattara gwamnonin gaza ka cikin ɗaki ka ce duk wanda bai duk kowannen su ya faɗa ma adadin mutanen da a can daji da aka yi garkuwa da su ko a halbe shi, wallahi bai san adadin mutane ba. Amma cikin ɗan lokaci ɗan lokaci ƙalilan, wayanda aka yi garkuwa da su a jihar Oyo an sako su. Wannan ba ƙaramin takaici ba ne da rashin sanin ciwon kai. Irin yadda mutanensu da shugabannin suka zo suka ta magana, gwamna ya ta magana, mutane suka ta magana, aka ta zanga-zanga. Yau an waye gari mutanen da a daji hannun 'yan ta'adda. Ina gaya maka, arewa maso yamma ga duk wata ana garkuwa a kisasin da aka yi da mutum 3,600 zuwa, amma mutane sun yi kunnen uwar shegu, shugabanni ko ya kama baki ne, saboda sun mance da mutum zai mutu a sashen kabari, daga shi sai halin shi. Sun mance da ranar tashi alkiyama, ranar hisabi, sun mance da tsallaka sira'i. Kaga wannan ba ƙaramin rashin sanin ciwon kai ba ne na shugabanninmu. Mu muna iya kai muna abin da muke shine mu jawo hankalin shugabanni da su kansu talaka kan irin wannan abu. Sannan irin matsalolin da ke faruwa arewa maso yamma, dole gwamnati ta zara damtse ya za a magance shigowar baƙin haure a bododinmu, ya za a magance shigowa da ƙwayoyi da miyagun makamai, ya za a yi a magance mutane masu sana'ar babura, ya za a magance wayannan masu bayanan ba da bayanan sirri, ya za a yi a gano ruɓaɓɓen jami'an tsaro waɗanda ke aiki da 'yan ta'adda. Abin bakin ciki, abin da ci mahaɗin nan da aka yi, wani ya hira da wani comrade yana bayani cewa akwai jami'an tsaro har recording ɗinsu yana da su waɗanda ke bashi bayanan sirri idan aka ce za a zo a kawo masu hari. Ai wannan kaga ba ƙaramin lalaci ba ne da cin amanar ƙasa da kuma yi ma wannan harkar tsaro zagon ƙasa da jagule ta da mai da ita baya. To kaga ya kamata a duba ya za a wayannan ruɓaɓɓun jami'an tsaro a magance su. Ba ƙaramin abin takaici ba ne. Sannan kaga yanzu lokacin zaɓe ya matso. Wasu 'yan adawa waɗanda suke da adawa da gwamnatocin jihohinsu ko gwamnatin tarayya za su bi wasu hanyoyin da za su ƙara mai da hannun abu baya. Wannan an zo an shiga cikin kaka ko shekarar da za a fara yaƙin neman zaɓe. Wasu matsaloli idan ba a tashi tsaye aka magance su ba, to za a ƙara mai da hannun agogo baya, domin wasu mara kishi, mara tunani sun fi son su yi amfani da matsalar tsaro don su yaudari talakawa. To kaga kamar shi yanzu gwamnan jihar Zamfara, dalilan da ya sa ya ci zaɓe masu ƙarfi shine nuna zai taɓuka wani abu ko kuma zai yi tsaye ya ga ya an yaƙi da 'yan ta'addanci a jihar. Duk da ƙoƙarin da ya kai, har yanzu kwalliya ba ta biya abin nan Ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka wannan shine kiran da nake yi da shugabanni. Shugaban ƙasa yana iya kayin shi, jami'an tsaro suna iya kayin su, gwamnoni suna iya kayin su, amma ni ire-ire na ban da gamsuwa ga yanda ake gudanar da ayyukan gaba, musamman ɓangaren jami'an tsaro.
DW Hausa, Hausa, Hausa.